Akwai tsarurruka da muke yi, kuma akwai haɗin gwiwa da muke yi da gurare da yawa. Kamar misali, satin da ya wuce za ku samu a labarai mun je wato hukumar Haɗeja Jama'are. Muna so mu yi haɗin gwiwa tare da su, su tantance mana manoman na ƙwarai da wayanda suke yin noman da wani irin noma suke yi. Idan suka tantance mana su, mu kuma za mu zo mu ba su bashi, mu tallafa musu su yi nomansu. Sannan akwai shiri ma da ma'aikatar noma ta ƙasa, wato Federal Ministry of Agric, ita ma ta fito da shi, wanda ta buƙaci dukka membobinta wayanda suke harkar noma wanda za ta tallafawa su zo nan bankin su buɗe asusu. Da suka buɗe asusu, za mu yi haɗin gwiwa da su mu ga manoman, mu ga yadda za mu tallafa musu. Sannan akwai tsari na mallakar tantan, wanda ita ma bankinmu da wata hukuma muka haɗin gwiwa domin ya zamanto mun samar da tantan. Akwai tantan da gwamnatin tarayya ta siyo wajen guda sama da 2,000 don a bunƙasa noma. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abdulrazak Datti Salihi. Ni ne babban manaja mai kula da shiyya ta arewa maso yamma na bankin manoma, bankin da aka fi sani da Bank of Agriculture. Wannan shiyya tana kula da jihohi bakwai wayanda suke arewa bisa yammacin ƙasar nan, wanda suka haɗa da Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Zamfara da kuma Kebbi.
Menene aikin wannan banki a wannan shiya?
To alhamdulillah, shi banki dai kamar yadda kuka sani banki ne na gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta ƙirƙiri bankin kusan shekaru 52 da suka wuce. An yi shi kuma domin a tallafawa harkar noma da kuma manoma. Kamar yadda kuka sani, nan arewa ana da noma sosai. Muna yin noma na rani da kuma noma na damuna da kuma kiwo da kuma harkar siye da siyarwa a harkar kayan abinci. To wannan banki gwamnatin tarayya ta ƙirƙire shi tun wancan lokacin domin ya tallafa wa ita harkar noma a ƙasar baki ɗaya. To an taho an sassamu canje-canje, an caccanja mishi suna, an caccanja mishi tsari. To amma dai har yanzu dai bankin banki ne na gwamnatin tarayya wanda ta yi shi sabida ta tallafa wa manoma da kuma harkar noma.
Mutum a farko in yana so zai yi hulɗa da wannan banki a matsayin shi na manomi, menene matakin farko?
Matakin da ya kamata mutum ya fara shine ya fara samun asusu tare da mu, tunda shine kamar ƙofar farko da mutum zai fara. Da sai mutum ya zo banki ya sami manaja a buɗe mishi account. Amma zamani ya zo kuma shi ma bankin an zamanantar da shi yanzu. Da wayarka ma za ka iya buɗe asusunka da kanka, wanda akwai link wanda kun gan shi. To mutum zai amfani da wannan link ya buɗe account ɗin shi. Wannan shine mataki na farko. Idan ka buɗe link kuma, sai kuma mutum ya duba ya ga wani irin tallafi yake so. Mu ma kuma a hukumance muna fito da tsarika, muna kuma haɗin gwiwa da gurare da yawa domin ya zamanto mun tallafa wa manoma.
Wajen buɗe bankin, kamar buƙatar lambobi ko kuma wani abu na shi mutum, kamar da me da me yake buƙata wajen cikewa?
Eh, idan aka buɗe ɗin za a gani kamar dai yadda ake buɗe kowane asusu, da su suna ne, su unguwa, su waya, su email, su BVN, su NIN, da duk wani abu dai da aka sani wajen buɗe account akwai shi a ciki, kuma ba shi da wahala. Kana shiga za ka yi ka buɗe. Idan ka buɗe, za ka ga yana nuna maka abubuwan da za ka yi har ka cimma gaci ka buɗe. Idan ka buɗe kuma zai tafi, daga baya za su turo maka a lamba asusunka. Idan ka samu wannan lamba asusun, ba wai a nan bankin kawai ba, asusunka ya zama asusu ne na banki wanda za ka iya amfani da shi ko da ta wani hanya ba za a iya turo maka kuɗi, za ka iya tura kuɗi, za ka iya amfani da shi ta hanyoyi daban-daban kamar yadda ake amfani da irin wayannan bankuna namu na zamani. So za ka yi amfani da shi idan mutum ya buɗe, shi ne mataki na farko. Sannan mataki na biyu, akwai tsarurruka Da muke yi, kuma akwai haɗin gwiwa da muke yi da gurare da yawa. Kamar misali, satin da ya wuce za ku samu a labarai mun je wato hukumar Haɗeja Jama'are, hukuma da take kula da ruwa da yake tsakanin Kano, Jigawa da kuma Bauchi, wanda za mu yi haɗin gwiwa da su, tunda su sun san manoma, su suke kula da duka gonaki da suke kan wannan turba ta inda ruwan Haɗeja Jama'are yake wucewa. Suna da manoma, suna da waƴanda suke noma. Muna so mu yi haɗin gwiwa tare da su, su tantance mana manoman na ƙwarai da waƴanda suke yin noman da wani irin noma suke yi. Idan suka tantance mana su, mu kuma za mu zo mu ba su bashi, mu tallafa musu su yi nomansu. Idan suka yi nomansu albashi, sai kuma su dawo mana da kuɗinmu. In ya so kaga an tallafa musu, sun samu sun yi noma cikin sauƙi. Sannan akwai shiri ma da ma'aikatar noma ta ƙasa, wato Federal Ministry of Agric, ita ma ta fito da shi, wanda ta buƙaci dukka membobinta wayanda suke harkar noma wanda za ta tallafawa su zo nan bankin su buɗe asusu. Da suka buɗe asusu, za mu yi haɗin gwiwa da su, mu ga manoman, mu ga yadda za mu tallafa musu. Sannan kuma ya zamanto kowa ya yi amfani, ya amfana, sannan kuma an yi noma kuma an dawo da gwamnati kuɗinta. Sannan akwai tsari na mallakar tantan, wanda ita ma bankinmu da wata hukuma muka haɗin gwiwa domin ya zamanto mun samar da tantan. Akwai tantan da gwamnatin tarayya ta siyo wajen guda sama da 2,000, da kuma kayan noma irin su abubuwan da ake haɗa mata, su kuma sama da wajen guda 9,000. To gwamnatin tarayya tana so ta raba don a bunƙasa noma. So da haka gwamnatin tarayya ta fito da tsarin yadda za a mallaki tantan ɗin, ya zamanto an tallafa wa mutane. Shi wannan tsarin, kamar yadda na nuna muku, tsari ne wanda gwamnatin tarayya take so mata da matasa wanda suke kamar daga shekara 18 zuwa 35 za su iya applying, wato za su nema. Da suka nema, za a ba su, za su ba da kaso 25 na kuɗin tantan ɗin. Za a ba su tantan ɗin su je su ci gaba da noma. In ya so daga baya kuma za mu zauna mu fidda tsari yadda za su dinga biyan kuɗin a hankali, yadda zai zamanto an bunƙasa harkar noma, maimakon a dinga yin noma da hannu wanda ka san bai zai, noman zamani yanzu dole sai da injinan zamani. So ba zai yiwu a ce ana ta har yanzu ana amfani da fatanya ba. So abin da gwamnati take so ta yi, akwai kamfaninnika kuma da suke su ma irin tsarin su kenan, wanda suna da kayan noman, suna ba da haya, kuma suna zuwa gurare suna wa mambobinsu noma. Da su ma wannan za su iya shiga wannan tsarin. Su ma wannan, kamar yadda na baku, kaga shi ma wani tsari ne wanda gwamnati ta fito da shi. Sannan kuma akwai tsari da bankin yake so ya ba da tallafi na noman rani. Kun ga yanzu noman damuna ya wuce, yanzu noman rani ya zo. So muna so, mun ma fara tattara bayanai na waɗanda suke noman rani da inda suke noman ranin da abin da suke amfani da shi su yi noman ranin. Shi ma za mu yi kwanan nan, mutane sun fara kawowa, za mu tattara bayanai mu tura wa babban headquarter ɗinmu da take Kaduna, yanda zai zamanto mutane sun amfana, manoman da suke noman rani sun amfana. Za mu je mu ga guraren da suke noman, alkama kake nomawa ne, tumatir ne da sauran abubuwa. Idan muka je muka gani, za mu zo mu ga yadda za mu tallafa mu ba mutane. Sannan kuma banda nan ma dama, kamar yadda kuka sani, bankin yana ba da bashin kiwo da kiwo na kifi, kaji da sauransu. Sannan kuma har da bashi ma muna bawa babban bashi wayanda manyan ma'aikatu da suke sarrafa kayan gona ko kuma suke cinikin kayan noma, shi ma duk wannan muna ba da bashi irin nashi. So duk wani ƙarin bayani da mutum yake so, zai iya shiga yanar gizo, site ɗin Bank of Agric, zai samu ƙarin bayani. Idan kuma yana da wani abu da yake so da ya ƙara samun tantancewa, a Kano nan muna da rassa guda uku. Ɗaya muna da shi a Tudun Wada, muna da shi a nan cikin ƙwaryar Kano, sannan kuma muna da shi a Bichi. Sannan kuma kowace jiha ta faɗin ƙasar nan ma muna da rassa.
A iya shiga a nemi ƙarin bayani.
Misali
Akwai manoma da muke da su a nan Kano wanda suna noma kala-kala. A kwanakin baya akwai waɗanda suka fuskanci matsala ta iri, irin nasu ba shi da kyau. Misali, ya haɗar da irin albasa da kuma iri na tumatir. Sannan ya gangara har kan irin su alkama. Sun tafka asara sosai. Sannan na baya-bayan nan su ne waɗanda suke a yankin Kura da Bunkure, su kuma da suka yi asara abin da ya shafi noman raken su sakamakon wata tsutsa da ta lalata gonakin nasu. Akwai wani tsari da wannan bankin ya zo da idan manoma suka samu kansu a irin wannan yanayi na asara, bankin watakila ya rage musu raɗaɗi ko kuma ya ba su lamuni?
Eh, tunda aka ƙirƙiri bankin dama akwai, tunda ka san ita harkar noma ta fi kowace hatsari. Muna haɗin gwiwa da akwai hukuma ta ƙasa ta inshora ta ƙasa wacce a turanci ake ce mata NAIC. Ita dama ita an ƙirƙire ta ne, ita ma ta ma'aikata ce ta gwamnatin tarayya wacce take kula da yanayin harkar noma da kuma sauransu. So tuntuni dama idan muka ba za mu ba da bashi, mukan sa manomanmu su je su yi rijista da su wannan NAIC. Idan suka je suka yi rijista da su, to daga zarar an sami matsala irin wannan, ana garzayawa a faɗa musu. To su kuma za su zo su ga gonar, su duba su ga me ya faru, su ɗauki hotunan su, su je su rubuta report ɗinsu, su kuma sai su ma sai ya zamanto sun taimakawa shi manomin da ya samu asara, sun tallafa mishi kuma sun biya shi asarar da ya yi. Dama duk wani bashi da za mu biya, ai muna insuring ɗin shi da NAIC, shi yasa muke aiki hannu da hannu tare da su. Yanzu ko a wannan inda muke yanzu, suna ƙasan mu nan ƙasa. So duk wani bashi da muke bayarwa, muna haɗa manoma da su, su kuma sai su goya daga nan sai su ci gaba. Su kuma za su ci gaba da ba su shawarwari da yanda za su idan kuma an sami ibtila'i, za su je su gani, su duba, sannan kuma su tallafa wa manoma. Ita ma ma'aikata ce ta gwamnatin tarayya wacce take da headquarter a Abuja, kuma tana da ofisoshinta a ko'ina.
Da ike a wasu lokuta ana iya samun manoma waɗanda ba su da wayewa ta amfani da waɗannan hanyoyin zamanin. Kamar yadda kai maganar cewa za a iya bi duka hanyoyin da ya kamata wajen buɗe shi wannan asusu a wannan banki ba tare da an zo ofishin ku ba. Ba mu sani ba, wane ƙarin haske za ka yi musu, musamman ga masu neman rance ta hannun wannan banki su faɗaɗa harkokinsu, musamman irin ƙa'idojin da za su cika?
Na'am. Abin da nake so na faɗa shine, idan kuka duba za ku ga an daɗe gwamnati da kawo tsari na irin misali abin da ake cewa cashless policy, yanda zai zamanto za ka yi ciniki da hulɗoɗinka ba tare da kuɗi, zahirin kuɗi a hannu ba. So idan ka duba wannan, za ka ga ba yanda za ka yi wannan hulɗar sai da waya. So na tabbatar maka mutanenmu da yawa yanzu in ka shiga karkara, za ka ga mutanenmu sun fara wayewa akan harkar amfani da waya. So ina ƙara nuna musu cewa su ƙara shiga ciki, su ƙara amfani da waya, amma duk wani abu da ba su gane ba, ya zamanto sun samu wakilansu sun zo sun sa tuntuɓi banki, tunda banki yana nan kuma muna da rassanmu a gurare da yawa. Saboda haka ita harkar waya yanzu ta zama kusan harka ce da kowa dole ya karɓe ta. Kuma mutane suna dama yi, kawai mutum dama ɗorawa zai a kai. Kamar yadda na gaya maka, buɗe wannan asusu da za ka yi, in ka buɗe shi ɗin ma kamar yadda da kake buɗewa a ragowar manhajoji da yawa wanda za ka yi amfani da kuɗi, to haka ma wannan bankin shi ma za ka buɗe, ya zamanto kana da asusunka kuma za ka yi amfani da asusunka a cikin wannan. Saboda haka ina kira ga mutane cewa wannan harkar waya dai da ta zamani, zamani ne ya riga ya zo. Saboda haka dole kowa dai ya karɓi ita wannan harkar waya, sannan kuma ya yi amfani da ita. Sai dai duk abin da mutum ya shige wa mutum duhu, kada ya bari kuma ya shiga hannun mutane ɓata gari, ya zo ya tambaya. Kuma duk wani ƙarin bayani da yake buƙata, zai iya shiga kowane rassa da ke faɗin ƙasar nan na ofisoshinmu.
Manomi zai iya zuwa ya karɓi bashi a wannan banki.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi bai yi asara ba, amfaninsa ya kai.
Na'am.
To duba da kuma yadda kayan amfani ya yi ƙasa.
Na'am.
Kuma ya karɓi kuɗin.
Na'am.
Kuma amfaninsa ya yi yadda ake da buƙata.
Na'am.
Amma kuɗin da ya karɓa, amfanin da ya samu ba zai iya biyan banki wannan kuɗin ba.
Shin wani tsari banki ya yi dangane da duban irin wannan yanayin da?
Eh, abin da zaka duba shine ai dama shi bashi da aka ba mutum, ba a ce wai dama misali na ɗauki ₦1,000 na baka, 100,000 na baka yanzu, ka je kai noma. Ba cewa ne kuma a'a sai ƙarshen shekara kuma ka ƙara ɗauko ₦1,000 ka ƙara kawo mun ba. Abin da tsarin da muke yi shine, na farko mukan raba kuɗin ne yanda zaka dinga biyan su ba tare da a jikinka ka ji wahala sosai ba. So dama ba ma jira ya ce mu ce wai sai ka je ka sai da amfanin gonanka gaba ɗaya. The only thing dai da muke yi shine mukan ɗan ba da rata, saboda a bisa al'ada idan ka yi shuka takan yi kamar wata 3 kafin ta isa girbi da sauransu. So a basussukan mu akwai wanda muke ba kowanne, mukan duba mu ga wani irin abu ka shuka, wani irin abu kake amfani da shi, yaushe za ka fara cin moriyarsa. To lokacin da ka fara cin moriyar nan tasa, to sai mu ga ga lokacin da za ka fara cin moriyarsa, to sai mu ga yanda za ka dinga biyan kuɗin nan, ba wai gaba ɗaya lokaci guda ɗaya ba, a'a, za ka dinga biya ne a hankali a hankali. Kowane wata za mu lissafa, sai mu ce maka to kowane wata ga abin da za ka kawo, kowane wata ga abin da za ka kawo. So in ka duba haka za a ga ko da kuɗin naka ba su shigo lokaci guda ba ko kuma sun shigo a ba yanda kake buƙata ba, za ka ga ka samu damar da za ka dinga biyan bashin ba tare da ka takura ko kuma ka shiga matsala yanda ba za ka iya biyan bashin yanda ya kamata ba.